Fitacciyar 'yar fim ɗin Hausa na Kannywood Rahama Sadau ta ce ita babu wadda ya kama ta sannan ba wadda ya yanke mata hukuncin ɗauri a gidan yari. Rahama Sadau ta bayyana hakan ne a shafinta na Twitter a ranar Talata da yamma, bayan da bayanai ke yaɗuwa a shafukan sada zumunta cewa an kama ta an kai ta kotun shari'ar Musulunci kan zarginta da hannu a ɓatanci da aka yi wa Manzon Allah. Ta ce ban san daga ina labarin nan ya samu asali ba, don haka ina kira ga mutane da su daina yaɗa labarin karya marasa makama. A makon da ya gabata ne Rahamar ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Twitter inda ya nuna bayanta a buɗe, inda mutane suka yi mata rubdugu da tufin alatsi ne. Duk da wasu na caccakar jarumar game da hotunan da ta wallafa, wasu kare ta suke yi. Mafi yawan waɗanda suka fito daga yankin kudancin Najeriya na yabon hotunan, yayin da wadda suka fito daga arewaci ke suka, inda har wani ya yi kalaman ɓatanci kan Annabi Muhammad a kasan hoton, lamarin ya ɗauki wani sabon salo. Daga baya jaruman ta fito ta ba da haƙuri kan abin da masu ɓatanci suka yi, ta kuma goge hotunan gaba ɗaya. Sai dai duk da haka zancen bai mutu ba, don kuwa ƙarshen makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya ta baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna umarni ɗaukar mataki kan Rahama, bayan da wani mutum mai suna Lawal Gusau ya aika takarda ga 'yan sanda kan hoton da ta wallafa ɗin da suka janyo ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin jerin sakonnin da ta wallafa ɗin, jaruman ta ci gaba da cewa ta samu saƙonni da dama cewa an kama ta tare da yanke mata hukuncin zaman gidan yari a ranar Talata. Ni ban samu saƙon gayyata daga 'yan sanda ko sammacin kotu ba. Ina sake jaddadawa masu yi min fatan alheri cewa ina nan lafiya lau kuma babu wata tuhumar shari'a da na samu. Ga masu son mayar da wannan batun wani abu daban da zai jawo rashin zaman lafiya, na roke ku ku bar shi haka. Yanzu lokaci ne mai tsanani a gare ni, ba lokaci na yaɗa labarin karya. Ina godiya sosai ga wanda suka tuntuɓe ni, in ji ta. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.